So su ji sunanka da sunan shagonku da irin hada-hadar kasuwancin da kuke gudanarwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Usman Muhammad. Sunana Alhaji Usman Muhammad. Ina nan Mararraba Gurku, hanyar Aso, AA Jekada Plaza. Ko ya zo bakin wannan hanyar Aso ɗin, to zai gane mu.
Za mu so mu ji hada-hadar kasuwancin da kake.
To, alhamdulillah, kasuwanci dai gashi nan, amma ruwan sama sai a hankali. Yanzu abubuwan dai sai a hankali, amma dai alhamdulillah. Alhamdulillah, abubuwa na tafiya daidai gwargwado, alhamdulillah.
Faɗi irin kayayyakin da kuke sayarwa.
Abubuwan da muke sayarwa, muna sayar da kayan feshin gona, da feshin ƙwaruka na gona, da feshin sauro, su kuɗin cizo, da su ɓera, da macizai, da sauransu. Duk dai abubuwa masu cutarwa a gida ko cutar amfanin gona duk muna yi.
Za mu so mu ji tarihin kafuwar wannan kamfani. Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
To, komi dai al'amari na Ubangiji ne, shi al'amarin Allah duk a hanyar da Allah tsara mutum ba shi wai ya zaɓa ba, dama tsarin Ubangiji ne. Sai dai ka ji abu ya zo ma a rayuwa, amma ni na fara dai tun ina kasawa kan tebur, har na buɗe kwantina, har na samu wani shago can baya ana ce mai Shopping Center. To da Shopping Center kuma Allah sa ni dawo nan. Har yanzu dai ga shi dai muna gungurawa, alhamdulillah.
Wane shawara za ka ba wa manoma?
To, shawara zan ba manomi, in mutum bai fara ba, ya samu asalin dila mai kyau shi tambaya. Ya samu abu duk maganin da ya saya tun daga farkon shuka har a ce farkon da shuka ta kama, ya yi tambaya. Dan abin wasu da yawa suna yi kan jahilci, kan rashin sani, ko ka je ka tambayi wanda bai san ilimin wannan abun ba. Amma in dai ka samu wanda ya san ilimin abun, to insha Allahu za ka ga nasara a gonarka, kuma za a samu nasara kuma a jiha, za a samu nasara ma a Najeriya gaba ɗaya. In dai ana samun ana masu wayar da kan jama'a.
Wane ci gaba ka samu tun fara wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillah, tun da na fara kam alhamdulillah, na je Makka, na gina gida uku, kuma ga ni ina da mota da motocin aiki ma alhamdulillah, da masu kawo min kaya alhamdulillah.
Ko me yake kawo muku koma baya?
To ai shi ta rayuwa ko shi ba ta rasa ƙalubale. Komi kake, in dai kai ɗan adam za a samu ƙalubale. Dan ƙalubale ɗaya ne, za ka samu wani kwastoma zai zo ma da daɗin baki, ka ba shi dukiyarka da ku fara farko lafiya lafiya, daga ƙarshe kuma wani ya zo ya ɗan kawo ma kuɗi, wani ƙarshe ma wani ba ko maganin shi. Shi ne babban ƙalubalen mu.
To ina mafita?
To mafita wannan sai ga Ubangiji. Ita rayuwa ya tare take dama da ƙalubale.
To duba da wannan kamfani mai albarka, akwai nau'in magunguna daban-daban ba za su ƙirgu ba, kamar yadda ka fara faɗa a baya. Za mu so ka faɗa wa, ƙara tallata wa masu kallo da sauraro nau'in kayayyakin da kuke gudanarwa.
Kamar?
Nau'in kayayyakin kamar yadda ka faɗa a baya. Za mu so ƙarin bayani.
To ƙarin bayani shine dan saboda masu kamfuna kuma su riƙa bincike, akwai ɓata gari suna yin kwafin, suna yin fake fake. A riƙa bincike a garin da wannan ba aikin mu ba ne, aikin kamfuna ne. Tunda mu kaga kullum mutum cikin shago yake, bai da wani lokaci. Amma su kamfuna su adda wannan haƙi, su adda wannan ilimi kuma su adda wannan ko jayayya ne misali, ko a zo kotu da sauransu, kaga dai su ne da abin nan ba, tunda mu ma saya muke.
Ko adadin mutane nawa ne a kamfanin?
A wani kamfani nawa? A to ai ni nawa shago ne, ba kamfani ba ne.
Wannan shagon adadin mutane nawa ne a
Gaskiya kam, ina da adadin mutane uku.
Wane kira
Waɗanda suke taya ni kasuwanci, eh.
Wane kira kake da shi gare su da shawara?
To shawara, mutum ya riƙe gaskiya, komai za ka yi ka riƙe gaskiya, kuma ka zama mai riƙe amana ga sayarwa ne ko sawowa. Komai za ka yi ka riƙe amana, insha Allahu za ka ci gaba a rayuwarka.
Wanda ya kalli shirin da yana so ya mu'amala da ku, wace hanyoyi zai bi don samun ku?
Wanda zai mu'amala da mu ai a shirye muke, insha Allahu. A shirye muke.
Zan so ka faɗa manoma irin nau'in magunguna da kake sayarwa, na gida ne ko na waje, kuma wani irin?
To mu magunguna mafi yawan su gaskiya ba Najeriya akan su ba. Amma dai wasu duk mutanenmu ne na Najeriya masu kamfunan. Duk mutanenmu ne na Najeriya. Duk in dai magani mai kyau dai ne, Da wahala ga ana shi a Najeriya gaskiya. Duk daga waje aka hauruwa da su ta kwantina ta ruwa, ana zuwa da su Lagos, sai dai a raba abin nan office office. Mu kuma mu
Manoma irin nau'in maganin da suke so ba, ko kana da shi?
To, mahi yawa mu wanda dai sun mahi yawa nan da yankin nan, ka san yanki yanki ne, ko kowane yanki akwai irin kalar noman da yake ƙarfi. Mu nan muna sayar da Post Up, muna sayar da su Dragon da su Slasher, suna da yawa dai sosai, amma waɗannan su ne dai manya waɗanda muka sai samun cinikin su.
Wanda yake son mu'amala da ku?
Eh, duk wanda yake son mu'amala da mu, insha Allah mu kowa buɗe take, in dai ya zo da gaskiya da riƙon amana.
Address da number waya.
To, adres ɗina dai ai gashi dai, Maraba nan hanyar Aso Road, AA Jikada Plaza.
Number waya da
080 20 91 0705. Masha Allah.